Bismillahir Rahmanir Rahim. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنحنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح عن النصب على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. To wannan yana cikin jimlar ma yutla alaikum illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta ma aka ce ban da shi. Wa illa lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. An halatta muku dabbobin ni'ima in ban da wani abin da aka karanta maka aka ce ban da wannan. To ga wa'anda ayan da take nuna abubuwan da aka hana muku. An haramta muku mataccen dabba wanda ta halatta a yanka ta a ci namanta. To in ta mutu da kanta to ta haramta a ci, sai in an yanka yanka na shari'a. Yanka na shari'a babin sanana a cikin wajen mahallin yanka, ittifakan cewa sai an yanka ya yanke waɗannan jijiyoyi guda biyu da ake ce maudajai da kuma makogoro da ainihin me ake ce ma ɗayan ban don abubuwa biyu ne da hanyar abinci da na iska ko guda biyu. Me ake ce ma ɗayan? Ɗaya makogoro, ɗaya makoshi ko mene, amma dai guda biyu ne. A makogoron bututu ne guda biyu, ɗaya na ruwa ɗaya na iska. To dole sai an yanka su su biyu, da kuma akwai wasu jijiyoyi biyu su kuma su ma sai an yanka su. To lazim ne a yi wannan, kuma ya zama musulmi ne yanka wannan, shi ma lazimi. To sannan kuma ya wato musulmi ne ya yanka da niyyar cewa wannan yana yanka shi ne da neman ya make shi nama, ya halatta shi akan nama ne. To akwai kuma adab, akwai adab wa'annan abin da na faɗi lazimai ne, amma daga cikin adab akwai fuskantar alƙibla, akwai ambaton sunan Allah. Suna cewa da mutum zai yanka, da musulmi zai yanka da nufin yana mai shi nama ne, shi kenan ya halatta. Tasmiya abin nan yana cikin ladabi ne, ladabi ne ce bismillah Allahu akbar, kuma fuskantar alƙibla shi ma ladabi ne. To har da kiyaye ana kira luduba din. To in ya saba a ka'idan yankan makogoro ɗin nan, ya zama na ainihin kamar ya gigara bai cire waɗannan makogoro da makoshi ba. Masu mai ake ce ma wannan bututun iska din ba da Hausa, ko duk ma Hausa sun ɗauka makogoro ne kawai, amma dai guda biyu ne zaka suna tafi tare, ɗaya iska ɗaya ruwa. Har in bai yanke waɗannan ba sai ya makure shi ya mutu, to ya kashe. Ko da ya ce bismillah ya dubi gabas, ko ba lura ba. To da wato sai an yanka shi da nufin an maishe shi nama ta hanyar da shari'a ta kayyade, to sannan yake zama abinci. Amma an kashe shi to ya mutu kenan, ya zama matacce kenan. Kamar yanzu da turawa su sukan yi su kaza tana tafiya kuyar kuyar, kaji ma kaza kuyar kuyar, inji na tututura su kawai sai su fito sun zama nama, sai a zuzzuba a kwalaye kawai a ingizo. To wayannan musa ne a wurinmu, sun zama mushe, ko ba lura ba. So za ka ga kaza tana inji na ingiza ta kuyar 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 kuyar, suka kiki shi kenan sai ka ga ta fito ta a sagale, ba kai ba kafa ba sauran duk inji ya cicce, naman yana ta motsi kawai sai a tattala shi a kwali shi kenan. Kuma saniya ita kuma haka, suniya ita kuma haka, su ma ba sa yanka ta, ainihin buge ta kawai ake, amma inji kawai zai sa mata wani abin nan kawai sai ta mutu. Da nan al'adance mutane har waɗanda suke ba musulmi ba anan ba su saba su kan ci abinci ba, sai su ba musulmi yanka musu. Kawai da sai ka ga an turo yaro da kaza da wuka yana tsaye a bakin hanya yana jiran musulmi ya zo ya yanka mishi. Amma su ma sun ce kansu ya waye, suna mangare su ne kawai, su ce sam sun daina ba, saboda rigingimun da ake tsakanin musulmi da kirista sun fara cewa su ma ba sun daina ba su, sai su murɗa kan kawai. In rago ne kuma su kwantsama mashi tabariya, cewa su zubar da jinin ma ai jinin shine daɗin nama, ko kuma su ɗoɗana mashi wuta da ƙarfi da yaji, ko akwai su ɗauke da su sa ta a drum su sa wuta su tunkuɗa ta ta iyo. Har ma ba su da kalma na yanka, shi bature ma ba shi da Ingilishi ba kalman yanka, sai a ce he killed three cows, sai abin ya baka dare ya kashe kenan ai. Sai ko aka kashe ai sun zama mushe kenan. Mu dai ba kashewa muke yi cewa ba, yankawa muke cewa. Saboda akwai shi zaf ba yana nufin kisa ba ne, yana nufin akwai wani ka'ida ne da ta wannan ne yake mishe shi nama.
In ba haka ban an kashe to lalle ba a cin matacce. To haka nan kuma jini, na dan bayanin shi ɗazun da jini, wato shine jinin da aka shekar wajen yanka, shi ma ba a ci, amma jinin da ke cikin nama ba laifi da shi. Walhamd khinzir, da naman alade, shi ma ba a ci. Shi alade yana cikin jimlan beraye, ga irin wa'insu irin nau'in halittu ga sunan, bai ban san ko a ce mashi beraye kama da bera, lalle ba dai a cin alade ta kowane hali, saboda haka ba ma wani hukunci da batun yanka shi ko ya ake shi, ba a cin sa kawai ba. Alade kawai ainihin komai da ya shafi alade najasa ne, komai na alade najasa ne, da gashin alade da fitsarinsa da jibinsa da komai da ya shafi shi duk najasa ne, shi haramun ne. Kuma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka halatta shi, wato aka maishe shi aka yanka shi kenan ba da sunan Allah ba. Yanka kamar yankan saniya ko akuya, amma duk yan bori ma na yanka. Nan muna da yan bori sukan yanka ma aljannu, amma sukan yi sadakan bori, suna ce masa sadaka. To inda aka yanka da sunan aljani ya haramta ci, ko aka da sunan wani gunki. Saboda haka yanke yanken da wasu suka yi da sunan yankan wasu, wasu na yanka ma wani, to lallai ba za a ci. Wannan wani Najeriya da yake ta bambanta da kowace ƙasa a duk duniyar nan, Najeriya ma ta arewa an sami masu cewa ainihin sun fitar da musulmi daga musulunci, saboda haka suka ce ba a cin yankansu. To amma su suna yanka da sunan Allah ne, kuma su musulmi ne, amma sai ce masu a'a mushrikai ne, ba a cin yankan mushrikai. Da suka ta fama da wahala kan sha'anin naman miya, kamar a Yola wani lokaci ka ce ainihin sai a noman ake zuwa a sami naman miya, saboda duk yankan Yola duk na mushrikai ne, sai an je noman nan ne akwai ahlus sunnati sai a samu nama. To wannan tsirkanin yan Najeriya sai su ba tsatsale kaji shi iri iri. Na ji an ce malamin su ma ya ce mobile da soja ahlus sunnati. To tsatsale irin wa'annan sai kasan nan kaji har gido kala kala. To wannan bai ma kamata kai magana dangane, saboda su ba maganin ilimi suke ba, ba shari'a suke ma sa rai kawai. Aka shi wannan su ba su shiga babin ilimi ba, sai dai idan mutum mahaukaci ne sai ya dakata su, shi ma ya riƙa hauka. Kaji hargido iri iri, banda Najeriya duk duniyar musulmi ba inda ake wannan hargido sai a nan. Har ma wa buzu sai ya ce shi wa ya sallah kai bai sani ko mushrike yanka rago a zai sallah kan buzu. Akwai ma akai wanda yake cewa ka kai yan izalan Gombe ne wanda yake har rake ma ba su sha, sun ba san wa yanka raken ba, ko mushriki ne, saboda tsananin abin ya kai inda ya kai har rake ma wa yanka raken, har gizo iri iri. To ko shi ma rake yana cikin al'amu ne, aza al'ami dabbobin ni'ima aka ce su ake yankawa. Domin masa ana yankan rake ba ko da bismillah ko baka ko an ne yanko rake, sai dai in kana jin kyama ka wanke. To abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, ana nufin wanda aka san cewa ainihin an yanka ne domin ibada ga wani Allah, shi abin da yake nufi ke. Wanda tabbas anan lalle akwai yan bori kuma suna yanke yanke, to su ba za a ci yankan su saboda sun yi ba da sunan wani ne ba Allah ba. Shine ma'anan ma uhilla li ghairi llahi bi. To wal munhaniqatu, da wadda take shaƙaƙiya, wanda kamar igiya ya shaƙe ta, kamar a ɗaura awaki, to sai ya zama na irin ai da kan ɗaura su a tsauni ɗin nan, wata ta gangaro sai igiya ya riƙe ya zarge mata wuya sai ta mutu. To ita wannan ba yanka ta aka yi ba, kaga igiya ya kashe ta, ya shaƙe ta, ko kuma igiyan da take kiwo da shi ta dinga zazzagayawa, ta nemi ta kwance zarge mata wuya, ta ja ta ja har idanunta su daddalo ta mutu. Ita ce wato munhanika, shaƙaƙƙiya ke, wadda igiya ya zarge mata wuya. Wal mawqudatu, da bugaggiya wanda ainihin aka buge, kamar ko dutse ya buge ta ko abin da ya kama da haka nan. Kamar yanzu zamanin mota ɗin misali, idan mota za ta wuce ta banki akuya ta faɗi watsar watsar ta mutu, to lalle ba za a ci ba. Duk da yake cewa gashi da yanzu dai lafiyan talau ta mutu, to amma dai kuma ba za a ci ba. Wal mutaraddiyatu, da wanda ta surmuyo, kamar tana bisa dutse sai ta faɗo, da ta faɗo ko sai ta mutu, to ita ma ba za a ci ba. Wannan natihatu, da tunkuyayya wadda aka yi karo wadda wata dabban da wata ta soke ta, ta soka mata ƙahonta a ciki sai ta mutu, kamar akuya da akuya Ko rago da rago, akuya musamman ita take da akuya mai tsini, amma take da ƙaho mai tsini, tana iya wata wajen tunkuya ɗin ta sa tsinin ƙahon ta soki 'yar uwarta, akuya 'yar uwarta, sai ya zama sun sukan yi faɗa irin wannan, in sai ya zama sanadiyan wannan ɗayan an zo an same ta ainihin ƙaho ya soke ta ta mutu, to ita ma ba za a ci. Wa ma akala subu, da abinda zakoki suka ci ko sauran dabbobi masu farauta. Akwai dabbobi masu farauta wanda sukan bi akuya, ga sunan iri iri, duk ana kiransu sabo a jimlar su, ana iya ce musu kamar da zaki ke yi, haka kuma damisa na yi, haka kuma irin su kyarkeci, haka ga sunan da haka karnuka masu kan ci, musamman ƙanana, sai su kama akuya misali su ci wani ɓangare, to raguwan ba za a iya ci ba. Kamar mutum yana tafiya a daji ya ga raguwan barewa, zaki ya ci ya bari, ba zai ci ya sami nama ba. Yawa. Duk da shi zaki ya halatta masa ya ci, shi ya yanka ne, in ya banke kawai sai ya da da su ma sukan nemi daidai su sami inda in sun ciza za su mutu, amma a makogoro, to amma dai bai zama ya yanka ba, saboda haka ba za a ci. To waɗannan duk aka yi istisna'i da illa ma zakkaitu, sai abin da kuka yanka kawai shine za ku ci. A wajen fassarar wannan akwai malaman da suka ce waɗannan da muka lissafta in kuka same su da rai ba su mutu ba kuka yanka, shine ma'anan illa ma zakkaitu. Idan abin nan munhanika nan kamar shakakkiyar nan sai ka samu tana da tsauran numfashi aka yanka, to za a ci. Ko muquza nan ko mutaraddiya ko nasiha ko ma aka da subo, in shi ainihin ko kare ya yagi naman ya bata da rai, ka zo ka samu tana da ranta ba ta mutu ba, sai ka yanka, za ka ci. Amma akwai ra'ayin Malikiya na cewa a wa'annan tunda an ce haramun ne su ba za a ci ba. Illa ma zakaitum yana siyar da ta wadda take lafiyan ta lau, ba abin da ya same ta da ranta ko ka yanka. In ka bi wannan fassarar yana nufin kamar da za a da mota za ta buge akuya tana watsal watsal, to ba za a ce a kawo wuka, a kawo wuka da sauri kafin ta cika a yanka ba ke, sai a ƙyale ta ta cika, ko kuma a yanka ta don ta huta da ta mutu da wuri, a je a haƙa rami a saka, ba za a ci. Wanne ka fi so? Ba gara an ɗan ci naman ba, tunda dai lafiya lau da akwai cewa ana iya in ka same ta da rai ka yanka. Amma da sharaɗin yankawanka ne ya kawo ƙarshen ta, wa dole ya zama ta ji yanka ɗin. Aka ce irin wannan in ainihin ka yanka dabba, kamar misali ba ta da lafiya ko kuma kamar mota ta buge ta, da ka yanka, ana ce a yanka da sauri kafin ta mutu, sai ka yanka sai bata motsa ba, to lallai ba kai ka kashe ta ba, ta riga ta mutu. Don haka ana cewa dole ainihin abin da ka yanka ya ji yanka ɗin. Alaman jin yanka shine bayan ka ya gama yankawa jikin ya motsa. To in jikin ya motsa to ainihin ta ji yanka kenan, to yankan ne ya kashe ta, to shine ta zama nama. Amma in ka gama kana gigarawa tana mutuwa, ka gama ka ji saraf, to an gama, ba abinci ba ne ko ba lura ba. Sai ta ji yanka, ma'ana bayan an yanka ta motsa, shine jin yanka ɗin. Kamar suka ce ba ta da lafiya shi ma a yanka a ci. To in ta kusa mutuwa wajen yanka tana iya ainihin ta mutu ma ko, to in kaga ta ji yanka ta motsa, to ta ji yanka, to ta zama nama. Amma kaga ka gama yankawa bata motsa ba, to ba a ci ba. Wa ma dhubiha ala nusbi, an ci gaba da lissafin. Kaga wannan da illa ma zakaitum istisna'in ya biyo bayan wa'annan ne, sannan sai aka ci gaba da jeran haram. Ya fi kama da wannan fassara na cewa ainihin wa'annan ma in kun same su da rai ba su cika ba kuka yanka za ku iya ci. Fassaran ya fi kama, saboda da ainihin a wani wuri ne can da ma aka ce illa ma zakaitum din ba a tsakiyar magana ba, da sai ya zama wancan fassara din. Domin nan ku a tsakiyar magana ne sai ka aka ci gaba kuma da lissafta wanda ba a ci. Wa ma dhubiha ala nusubi, da abinda aka yanka akan, ban san me za a ce mashi nusub, wa'annan irin turaku ne akan yi, masu yanka ma gunki yanke-yanke sukan yi wa'yansu irin turaku na duwatsu akan shi ake ɗorawa. Da Ingilishi ana ce mashi altar. Wato za su sukan sa duwatsu wanda yake akan daidai wannan wurin akan zo a yanka, amma yanka ma gunki ake nufi. Wa ma saboda haka ne ma da yawan masu fassara su ce wa ma za alal nusubi, sai abin da aka yanka ma gumaka, amma alal nusubi akan wa'yansu irin turaku ne da akan yi. Kamar turke za mu ce mishi Ba za mu ci mishi murhu ba, a duwatsu ne aka harhaɗa aka tattara su akan shi ake tsora dabba din sai a yanka da sunan gunki. To duk wanda kaga yana nufin kenan wanda duk abin da aka yanka ma gunki kenan kaga ba za a ci ba. Ma zuba an Allah nasu ya hada da duk abin da aka yanka dun bautan wani Allah ke. Wannan nan ya ce ahalin jahiliya suna yin haka nan a gefen Kaaba, a nan ne suka kafa abin da ake ce mana nusub din, da nusub kafaffu ma'ana a nan ya ce wan nusub ahjarun nasabaha ahlul jahiliya hawla al-bait al-haram. Wannan wa'ansu duwatsu ne wanda mutanen jahiliya suka kafa su. Shi wa'annan nusub din ainihin za a ce maka zaka yanka ne ga nusub can, wato ga kafaffun turaku da aka yi na dutse wanda akan su ake tsora wa a yanka. To kaga kuma wannan yana nufin kenan ba lale wannan hasatan ba wanda aka sa a nusub din da ke gefen Masjidil Haram ba a jahiliya, yana nufin duk wani yanka da aka yi da nufin an yanka ma wani gunki kenan, tunda yankan suna yin ga gunki. Wa an tastaqsimu bil azlam, haka nan kuma an haramta muku har wala yau ku yi rantsuwan kibau. Wannan su kuma kibiyoyi ne a jahiliya akan rubuta wa'yansu kalmomi a ciki sai a zub da a sa a cikin wani buhu, suna wajen gunki ne an aji. To akwai bokan gunki yana zaune, shine kamar limamin bautan gunki din. Sai mutum ya zo sai ce menene, ce ai zan yi tafiya ne, ina son a tambaya mun ubangijin su cewa ko wannan tafiya akwai alkhairi a yi ko kar a yi. Sai ce to sai ka kaddamar da qurbani ya zuwa ga iyayen giji kafin su duba su ga ko za su amshi addu'anka. Sai a ce sai ya kaddamar da qurbani, ya zo da akuyarsa tana me'e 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 me'e, sai ya tsora ta akan nusub, ya gigara mata wuka, ya surkulle, ya wala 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 wala, ya kira wayannan abubuwan da zai ce to shikenan. Sai a ce ka gaba da qurbani ya to iyayen giji sun gani, amma naman nan za ka bar shi, in ji boka, saboda daga baya akwai wanda zai ci. To sannan sai ya ɗauko jaka ɗin, wannan ɗan ya ɗauko wannan buhu, ya ce to sa hannunka ka ɗauko kibiya ɗaya, sai ya ce ka karkaɗa ka karkaɗa kafin ka ɗauko, sai ya sa ya kaɗa ya kaɗa, sai ya zaro kibiya ɗin, sai ya haka, sai a ga mai aka rubuta. Dama akwai ɗaya an sa na'am, ɗaya an sa la ko la taf'al, ɗaya an sa la shay, ko ba rubuta komi ba. So sai ka kaɗa kaɗa sai ka jawo, sai ya ce lalle ka ba da hala sani ya ka yanka masa, ya ce na'am, kana iya tafiya kenan. To sai ka kama hanya kai tafiya, ko kuma in ce ba jahilin ya tafiya. To idan kuma aka ɗauko la ya hana ka ke ko ka son ka tafiya ne, to Ubangiji bai hana. Ko za ka ƙara ƙurbani ne, me ka yanka ne, rago ne, to ka yanka saniya, kila ya ji tausayin ka, sai ka ƙara surkulle ka yanka saniya ka zo ce kaki Ubangiji ya matsa ba, ya ce ba za a je ba har yanzu. Ko raƙumi za ka so ka, amma raƙumin ka zo da shi da ransa ka aje kawai. To ana nan ka fito da ce na'am, ya ce to ka gani ba ya yadda, to sai ke tafiya. Haka mutum ko me zai, ko aure zai, ko ciniki yi, ko wani abin nan, sai je a yi mishi wannan. To wannan kada ku yi, don an ce Abu Sufyan ya musulunta, to sai ya je da irin wannan buhun da kibiyoyinsa a aljihu. Da aka je yaƙin Hunain sai ya ɗauko su ya surkulle ya jawo, ce yau an gama da su bayan da za su kai. Amma fa lokacin yana musulmi ne. To aka ce to ku musulmi kada ku yi irin wannan rantsuwa. Wannan kuma ya nuna duk wani nau'i na wani abubuwan da akan yi washar-washar da su a gano maka wani abu ya shiga ciki, ko da tasbini, kamar ka ce wajen wani malami ya maka wani washar washar washar, sai ce ɗauki na ya ce ai ba zai yi ba, to ya shiga ciki, shi ma haramun ne. Ko kuma ya watsa wuri ya surkulle ce ka ɗauki ɗaya, ce yana ya hango alheri a cikin al'amur wannan da kai yayi haka nan yana nufin alheri. Ko ya zana wa'yansu gida gida ya ce rufe idonka ka jefa yatsanka ka ɗaga ya gani, to duk ya shiga ciki, duk haramun ne. Ko ba lura ba, ko da an yi da alkur'ani ne.
Ko an yi da Alkur'ani ne ko da tasbih ko a masallaci, duk aje a yi su washar washar a ce maka to yanzu wannan abin kaza ne kawai. Yanzu har ma Kirista suna yi da Bible su ma. Duk irin waɗannan an ɗebo su daga jahiliya ne. Kirista suna yi da Bible, su ma Musulmi suna yi da Alkur'ani da ko da tasbih, kuma yan bori suna yi da wuri. Ina maraban dambe da faɗa? Duk abu ɗaya ake yi, shine a ce maka wannan abin kaza. Eh, abin da muka sani a shari'a Musulunci ana yin istikhara. Ma'anan istikhara ba Allah zaɓi. Istikhara shine kai addu'a. Amma akwai wani abu da ake wuce mishi tafa'ul. Tafa'ul shine kaman arashi. Wasu malamai na jawwaza yin hakan. Ni kam gaskiya ba na son tafa'ul, na fi son in yi istihara. Istihara shi ba kawai abin da zaka yi shine akwai saurai masurai. Za ka yi sallah raka'a biyu da daddare, ka ce ya Rabbi, wannan abu da nake shirin yi, in ka san shi ne alkhairi gare ni a addini na da duniyata da lahirata da magaggaucin al'amarina da majinkirsinsa, to ka kaddara mini shi. In kuma ka san wannan abu sharri ne gare ni a addini na da duniyata da lahirata, to ka raba ni da shi, ka raba shi da ni, kuma ka fuskanto mini da alkhairi duk inda yake, ka yarda da ni da shi, ka sa in yarda wa kuma. To wannan ka ba Allah zaɓi. In aure kake biɗa, sai in kaga auren yayi, Allah ya zaɓa maka auren. In kuma kaga ya balbalce, dama ka ce in ba alkhairi ba ne, Allah ya nisan ka saka da shi, ya nisan da shi da kai. In kaga ya warware, to dama ka ce masha Allah, haka Allah ya zaɓa. Ko ba lura ba? To amma ka je kana neman a gano maka wannan alheri ne kai ko ba alheri ba ne, to da walakin, ko ba lura ba? Kai dai kawai in ka yi niyya, kai ne kai roki Allah ya zaba maka, in alheri ne ya tabbata, in kuma alheri ba ne kare ya tabbata, shike. Wannan shine istihara, wato ma'ana ba Allah zabi, shi muka sani a shari'a. Amma neman tsara sani da cewa a gano maka menene wannan, to yanzu nan a bi wata hanya, a bi wa an tastaqsimu bil azlam. To a gurguje, lokaci ya kure. Zalikum fisk, yin wannan fasikanci, wato yin rantsuwa da kibau kenan. Ku gano ko wannan daidai ne da waɗannan abubuwan da aka hana ku, duk fasikanci ne, ma'ana fita daga da'an Allah. Al yawma isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Yau waɗanda suka kafirce sun yanke ƙauna daga addinin ku, wato suna ganin da dai suna tsaman za su murƙushe addini, amma yau sun san cewa addinin ya kafa daren, ba zai murƙusu ba. Fala takhshawhum wakhshawun, saboda kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ne, inji Allah. Da can suna tsammanin za su ana sa da a murƙushe addini ne, sai zama yanzu sun tabbatar addinin nan ya kafa daren, ba zai murƙusu ba. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na kammala muku addinin ku, na yi tsallaken. A yau na kammala muku addinin ku, na cika muku ni'imata gare ku, na yarje muku musulunci ya zama addini gare ku. Wannan kamar yadda muka sani, ayoyin Alkur'ani har ɓangare na iya zama ya sauka daban. Wannan alayhi akmaltu lakum dinakum ya sauka daban ne, amma manzo Allah ne kan ce a shigar da shi a wuri kan, ko ba lura ba? Abinda muke cewa aya ba lalle yana nufin wannan Arqam da aka sa wayannan a ce ɗaya, biyu, uku su ne ba. Ana iya cewa ayan alyawma akmaltu lakum dinakum, amma ya zo a cikin jimlan abubuwan da aka haramta muku ne, sai aka kawo wannan batu saboda ya dace da sigan kira'a. Wala Allah dai zan yi bayanin wannan gobe insha Allah, saboda lokaci ya kure. Faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda da aka tilasta masa saboda yunwa, ba yana ƙoƙarin ya karkata ya zuwa laifi ba, to Allah mai gafara ne mai jinkai. Na wa'ancan naman da aka ce ya haramta, wato kamar kana tafiya an hana maka maitar, sai ka ga zaka mutu, sai ka sami wata dabba ta mutu, sai ka gasa ka ci don ka rayu. To tunda ba wannan ƙara bayani kaɗan akan wannan ayan, sai mu ɗora akai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An yadda wannan ana ce mata aya, har nake cewa aya ba shine abin da aka yi marakan ba. Kamar misali wannan aka ce aya ta uku ta fara tun daga hurmat alaikumul maitatu, ta kare da inna fa inna Allaha ghafurur rahim.
Wannan ana iya ce mata aya ta uku a rubutu. Yawa tana iya kuma da yake akan sami rubutu daban-daban, wasu na iya cewa aya kaza, sai kamar wannan an ce 120, wasu za su ce 122, wasu ce da huɗu, wasu ce da shida. Irin wannan yakan faru haka nan, sai ka ga wannan a ce a ainihin a musafin wajen mutanen Madina su suna cewa da kaza ne, a mutanen Kufa suna cewa kaza ne, yakan faru haka. Yawa kamar nan akwai ya ce ainihin 120 ne a yawan ayoyin Kufa. Akwai rubutu kufi 120 ne, kuma wajen Madani ne 122, kuma a wajen 123 a rubutu Basri. Kaga akwai rubutu Madani da Kufi da Basri, kowane da yadda suka yi labɗin ayoyin. Wadda Kufi 120 ne, Madani da 122, Basri kuma 123. To yakan zama haka nan domin yakan zama ayoyi yadda waɗansu suka rubuta su yakan bambanta da wadda wasu suka yi rubuta. To idan muka ce aya ba muna nufin lalai waɗannan alƙaluma da aka rubuta ba ne. Kamar al misali sanannen abu ne cewa akwai ayatul tatahir wadda yake in aka zo wajen rubutu karatun Alkur'ani za a ga cewa ta an jefa ta a cikin jimlan wata aya, sai dai kira'anta ya dan nuna lamiri ya canza, wanda yake nufin daban take, ko da yake a sigan karatu ta daɗin karatu ya yi daidai, to amma ma'ana ya canza, ko ba lura ba. Kamar yadda mutum ya ɗauko karatun ayan zai ga an ce ya isa annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Sai aka ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera wa dhkurna ma yutla alaykum fi wa dhkurna ma yutla alaikum fi buyutikunna. Da ya sai zama ainihin lamiri ya tafi yana ta maganan jimlan mata, lastunna wa qarna wala tabarrajna, sai magana ta ci gaba sai ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum, sai lamiri ya canza, sai zama ba da misa'in nabi ake magana ba ana, amma kira'an yayi daidai saboda karantar Alqur'ani an yi la'akari da kira'a ba ma'ana ba, ba maudu'i ba maudu'i ba. Saboda haka wajen shi Alqur'ani jimla gaba ɗaya da wajen tara shi yayi la'akari da karatu ne. Dogayen surori sai aka sa su a farko, matsakaitan surori a tsakiya, gajejjerun surori a ƙarshe. Sannan kuma aka samu wata doguwar sura ta sauka a Makka, amma kuma karatunta ya yi kama da sigan karatun Madina, sai a ɗauko ta a sata a Madina, ko ba lura ba. Saboda haka a wajen tattara Alƙur'ani ba a yi la'akari da maudu'in da sura ke magana ba, ba a yi la'akari kuma da ina aka saukar da su lokacin da aka saukar da sura ba. An yi la'akari da yadda sigan karatu ya fi daidai da shi don ya fi sauƙin karatu. Haka nan kuma dai wannan hikima ta Allah ta'ala, domin a iyakan fahimtar mu wannan Alƙur'anin yadda ka gan shi saukakke, haka nan Allah ta'ala ya saukar ma annabinsa, kuma annabinsa ne ce ga yadda za a tsara su. Inda duk aka saukar da aya sai ce kul sa ta aure kaza, sai a sa ta aure. Ba wai ijtihadin wa'ansu mutane ba ne, ba kuma kwamiti ne aka yi ya tattara Alƙur'ani a wani zamani, har ma in wani har a kafa shaida a ce ka tabbata Alƙur'ani, a ce eh to ina shaidunka, sai kan sannan sai su sai a rubuta, haka suka rubuta wannan, amma ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani saukakki ne daga sama, kuma yadda ka gan shi kake karanta shi nan haka nan yake a lokacin annabi la gair. To wato ina faɗin wannan ne domin shi ita wannan ana ce mata aya ita akan ta, inma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An ce wani Bayahude ya taɓa zuwa lokacin Umar bin Al-Khattab ya ce da shi, a cikin Alƙur'anin ku akwai wata aya wadda da mu aka saukar mana da wannan aya mu Yahudawa, to da mun ɗauki wannan rana da ta sauka ta zama idi, wato da muna biki kamar na sallah. Sai ya ce masa wace aya? Sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau na cika muku addinin ku, Na kammala muku, na cika muku kuma ni'imata gare ku, na yarda muku da musulunci a matsayin addini. Yace da mu ne muke da wannan, to ranan ne da ma'idi ne. To sai aka ce sai Umar ya ce da shi, to ai ranar idi ta sauka, saboda ran Arfa ta sauka, kuma Arfa idi ne a wurin. To muna cewa idan shi abin da ya bai huda ne yake nufi shine ya kamata ranan ai bikin ga ranar da ayan nan ta sauka, kuma kowa ya san wanda suka je Arfa ba suna bikin wannan ayan ba ne, kuma ko a huɗu ban Arfa ba a kawo aya a ce to wannan abin da ya sa muka taru a nan, mun taru ne duk mai bikin al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sannan kuma Arfa, bikin Arfa ina ake yi? Ko ina da ko ina musulmi suke Arfa? Sai wanda ya je haji shine yake zuwa Arfa, shine ranar Arfa take biki a wurinsa. Amma ga sauran al'umma da ba su je haji ba, su Arfa ba su sanin ma'ana Arfa, su suna jiran kashe gari ne ranar yanka, ranar su yanka rago su sha ado su, ko ba haka ba ne, ranar ne suke sallah, ba su sallah ranar, ba su ɗauki Arfa ranar idi ba a wajensu. Saboda haka lalle Arfa ba idi ba ce ga ɗaukacin musulmi, ko da ke rana ce muhimmiya, yawmul hajjil akbar, ko ba lura ba. To amma ba a ranan ba idi ne musulmi suka ɗauke shi ba. Idi babban ranar babban sallah ne. Idi suna da idodi guda biyu, da ƙaramar sallah da babban sallah, da kuma ranar su ne idodinsu. Sai ranar Juma'a suna taruwa su yi sallah, shi ma idi ne don bukukuwansu. An tambayi Imam Ja'far Sadiq, musulmi na da wani idi banda idodin nan biyu, wato karamar sallah da babban sallah da kuma Juma'a? Sai ce na'am, wanda ma tafi falala, idin ma da yafi kowanne, ya ce ranar da Allah ya saukar da alayumma akmaltu lakum dinakum, ranar 18 ga watan Zulhijja, wanda wannan rana lalle ranar idi ne ba kawai a nan duniya ba, har a kowace sama, har zuwa saman bakwai. Kowace sama tana da sunan da take kiran shi. A nan duniya ana kiran shi yawmul ahdil ma'khud, a saman farko ana ce mashi yawmul ahdil ma'hud, har ya kama kama yana da suna har ya zuwa saman bakwai. Ba kuma wani annabi da Allah ya aiko face ya sanar da shi wannan rana, amma ta yi ma musulmi nauyi, shi yasa suka aje ta waje guda. Wannan ita ce ranar Gadir Ko, ran da manzo Allah ya nasabta Imam Ali a matsayin magajinsa, ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khadur man hadarahu. Wannan duk al'umma musulmi duk da bambance-bambancen mazhabobin su, kamar ne yana cewa ittafaqal muslimu bi shatta firaqihim wa madahib ala anna hadhihi al-aya duna sa'ir al-ayat al-ma'ida nazalat fi Makkah sanata ashiratan lil hijra. Cewa musulmi da bambance-bambancen firƙoƙinsu da kuma mazhabobin su sun yarda cewa wannan aya banda sauran ayoyin ma'ida ta sauka a Makka ne, wato bayan hijira, amma ba kafin hijira ba, a shekara ta 10 bayan hijiran Annabi, wanda a wannan shekara ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajji, wanda ake kiran shi hajjin bankwana, hijjatul wada. Dama shine kawai hajjin Annabi guda ɗaya raka da yake cewa ranan da lokacin da ke dawa a Madina, da ya isa hanyarsa ya zuwa Gadir Khum, ya tattara mutane ya musu huɗuba, wannan huɗuban ta shahara ɗin nan, wanda ya ambaci Ali bin Abi Talib koma bayan sauran sahabbai, ya umarci musulmi da binsa. To amma yana yake cewa amma su shi'a suna da magana mai tsawo dangane da wannan, amma akalla saura duk sun yarda cewa wannan abin da ya faru ke. To kuma mene ma'anan akmaltu lakum dinakum? Duk hukumce hukumcen addini na wajibi da haram da halas da komai da komai na addinin ku an riga an kammala. Shi ma wannan mana ya cewa sauran ma sun yi ittifaki bayan saukan wannan aya, wata aya bata sauka ta yi umarni ko ta yani har Alqur'ani ya kare. Wato akmaltu lakum dinakum sun fahimci cewa wannan addini yi bari yi bari. To bayan wannan ba wata aya ta hukunci wanda ta zo ta ce yi bari. Abinda ya sauka kawai karkara magana ne, sai manzo Allah ya koma ya zuwa ga rahamar ubangijinsa. Domin tsakanin saukan wannan sura da barin manzo Allah da duniya duka duka watanni ne tsakanin 2 zuwa 4. Biyu ma za mu ce to a wannan Zulhijja wani lokaci ya bar duniya, Safar, wata nawa kenan? To biyu kenan. To ma'anan cewa dama addini an cika muku, dama kafin manzo Allah ya wannan haji din, a An aiko masa da wahayi cewa ya gama gaya mutane duk komai da komai na addini, ya rage abu biyu kafin ya koma ya zuwa ramar ubangijinsa. Ɗaya, haji, ya nuna mutane da ake haji. Na biyu, ya kafa wanda zai gaje shi, shikenan ya tafi. To abinda kuma manzo Allah yake lokacin da ya wannan haji aka yi, yasa aka yi kuwa duk wanda Allah ya hore masa haji to ba a ɗauke masa wujuban, lalle ya je. Duk wanda ke da halin haji lazim ne ya je haji wannan shekara. Saboda haka an yi kuwa duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kuma yana da halin haji, to wajibi ne je wajen wannan haji, saboda manzo Allah zai tafi haji. Saboda haka aka yi hajin da ba a taɓa ganin yawan mutane irinsa ba, wataƙila tun Adam a taɓa ganin haji mai yawan mutane irin wannan. Mutanen da suka je haji ɗin sun kai mutum 100,000 a wancan lokacin, adadi ne mai yawan gaske. Don ko abin nan ko shekarun bayan ana nuna haji a talabishin irin na hamsinoni nan baki da fari, sai ka sha mamaki, sai ka ga wasu na jifa, wani na wucewa da raƙuminsa gefe guda, sai ga mutum biyar suna jifa abinsu, wani na wucewa kawai da raƙuminsa. To ba wani abu lokaci ballantana kuma a ce tun da can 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 kila da can aka yi haji, akan yi haji a ce ka an cika wajen mutum 20,000 suka yi haji ba. To wannan sai kai ainihin har mutum 100,000 suka yi haji. Ba a taɓa ganin haji da yawa irin wannan. Kuma lokacin da aka bazu kowa bayan da aka maji kowa ko mun ce kafin ma a je haji din, a lokacin kwanan Mina, ranar 8 ga wata aka je Mina, sai mala'ika Jibril ya zo wajen manzo Allah ce masa gobe in ka je Arfa ka kafa Ali a matsayin magajinka. To sai manzo Allah ya gaya masu mutanen da suke kusa da shi cewa gobe a Arfa zai ayyana magajinsa wanda zai gaje shi. To sai ga fuskokin mutane duk sun kwankwansa don sun san wanda za a nada. To sai ya ce fa to tana fuskantar fa bijira irin wadda cikin irin wanda Qurayshawa suka yi man yayin da na zo musu da la ilaha illallah, amma wannan ya fi wancan haɗari. Saboda haka da aka ji Arfa sai bai faɗa ba. Ya yi jawabin nan aka sani shahararre wanda akan ce abin nan huduban manzo Allah ta bankwana, hajjin bankwana. Zaka ga gutsutsurarrun su a littattafan mutane su ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya wasiya da a kiyaye haƙƙi, ya haramta jini da mene da duk ga suna. Zaka ga gutsutsurarrun hudubobin, amma ba za ka kammalalliyansa ba. Amma alhamdulillah akwai kammalalliyan huduba ga mai buƙata, tana da tsawo amma akwai ta kammalalliya. To sannan kuma bai dai faɗi wannan batun wa zai gaje shi ba, ya bar nan. Bayan da aka dawo Mina, kwanukan nan na tashrik ana jifa, sai mala'ika Jibril ya zo a masjidil Khaif ya ce masa wannan abin fa lalle ya faɗa. Sannan sai ce mala'ika Jibril shi dai yana neman ya zama an yafe masa wannan, zan ba shi zai faɗa ba. To Allah ta mala'ika Jibril ce masa to Allah da ya ce kai ne zaka faɗa abinda zaka yi ke. Sai ya ji nauyi. Sai aka gama ayyamu tashrik, aka gama haji, masu ta'ajiri suka yi, masu ta'khiri suka yi, aka fara kama hanyar gida. Yan Iraq suka kama hanyar yamma, don mafi yawan mutane sukan biyo wannan hanya da take zuwa da ta wata hanya wannan sananniya ce tun jahiliya akwai ta, tun daga Sham har Yaman, ko wata doguwar hanya wadda ta bi kusa da Makka, a daidai kusa inda Jidda take yanzu. Fitacciyar hanya ce wanda ainihin tun zamanin Saba akwai ta, wanda sukan yi tafiya har ya zuwa birnin Kudus. Wato tun daga Yaman har zuwa Sham akwai hanya babba, kamar da mutane suke kira yanzu suke ce mai highway. To wannan fitacciyar hanya ce ta fatauci da tafiye-tafiye. To ta ratsa kamar ta inda Jiddan yau take, lokacin ba Jidda ne. To amma mafi yawan mutane ta nan suke shiga haji, don mafi yawan mutane sai sun zo nan, sannan kowa ya kama hanya. Saboda masu arewa su yi arewa masu zuwa Sham kenan, masu yamma su yamma, masu yamma su hau ruwa Baharul Ahmar kenan, kamar wanda su zo Misra da Maghrib su kuma su hauro su yamma. Saboda haka mafi yawan masu haji ta nan za su bi, amma kaɗan wanda za su yamma, wasu ma abin hasil ma wasu har masu yin masu yamma, yamma nake zan ce gabas nake so in ce nake yamma, masu yin gabas zan Iraq tana gabas ne, to har su ma da yawan suna biyowa ta nan ne. Don har mutanen dacen sukan bi kamar a wani littafi da aka nuna tafiyan mutane daga Isfahan zuwa haji, ya nuna suna bi ta Turkiya. Ka kuma sun bi ta Turkiya za su kudu kenan, kudu kenan ko za su yi kudu su zo ta daidai wannan hanyar mahaɗa ɗin. Saboda haka Lokacin da manzo Allah yake ta kan hanya zai tafi, shi ma sai in an je wannan mahaɗan ne sai masu Madina su yi Madina, arewa kenan, yan Yaman su Yaman, kudu kenan. To sai mala'ikar Jibril ya sake zuwa ya ce masa, to aka saukar masa da cewa ya ayyuhan nabiyyu balligh ma ursila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risala wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, isar da abin da aka umarce ka, in ku har baka yi ba to tamkar baka isar da saƙon da aka umarce ka ba ne. In kuma tsoron mutane kake ji kan faɗan wannan, to wallahu ya'simuka minan nas, Allah dai kare ka daga mutane akan hanya. To sai ce to wannan fa aya ta riga ta sauka kuma ba ni bakawa, dole ya faɗa, saboda ga tahdid, wa in lam taf'al fama ballagta risalata. In har baka yi ba, baka isar da, baka faɗi wannan aikata abin da aka ce ka yin nan ba na kafa magajinka, to kamar baka isar da sako ba ne. Amma wani kira'a fama ballagta risalati, kamar baka ma ka isar da sakonninsa ba ne gaba ɗaya. Duk komai da aka ce maka kai kamar baka yi ba ne in baka yi wannan. To sai ga to wannan lalle an mashi tahdid, in har ya ki faɗa to ya ki isar da sako ke. Shi kuma manzo lazim ne isar da sako komin ɗacin sa. Saboda haka sai ya sa wasu gaba, wanda ya isa mahaɗa ya dakata a nan har sai manzo Allah ya zo. Da yake mafi yawan mahajjata duk ta nan suka bi, saboda haka an tsare mutane sun kai kimanin 60,000. Sannan manzo Allah ya zo lokacin garjin rana, zafi, ana matsanancin zafin rana, a zuhur bata riga ta yi ba, gaba da azuhur, ba kuma itatuwa a wurin, wasu suna dan makewa daga zafin rana daga jikin raƙumansu. Sannan ya sa aka yi masa dandamali, mutane aka tattara siraddan dawakai aka dunga ɗorawa sai da suka yi bisa kamar wani tsauni. Sannan ya ɗauki Imam Ali ya hau da shi, duk jama'a 60,000 nan duk suna kallon su suna gani. Sannan ya yi huɗuba mai tsawo, ita ma za ka ga a littattafan mutane an ce ya ce kaza, an ce ya ce kaza, amma wannan man kuntu maulahu kowa ya ruwaito, kowa ya ruwaito man kuntu maulahu. Kuma manzo Allah ba ya karkara magana, man kuntu ana nabiyuhu fa hadha aliyun waliyuhu. Wanda duk ni annabin shi ne to Ali ne shugabansa. Yace alastu aula bil mu'minina min anfusihim qalu bala. Ba ni ne fi cancanta da mu'mini fiye da kansu ba, suka ce kai ne. Wato ka san Bahaushe yakan ce so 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 ne amma son kai yafi ko? To sai mu ce wannan bai daidai a wajen mu ba. So so ne amma son annabi yafi. Annabi zaka sa yafi kanka, ba za ka zama mumini ba har sai ka fi son annabi fiye da yadda kake son kanka da uwanka da ubanka da kowa naka. Shine ma'anan annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To manzo Allah ya tunatar da su ba ni ne aula bil mu'minina ba min anfusihim, suka ce bala ya rasulullah. Ce to man kuntu ana aula bihi min nafsihi fa aliyun aula bihi min nafsihi ba'di. Wanda don na zama ni na fi cancanta da shi baya gani, to baya gani ni na fi cancanta ga shi fiye da kansa, to Ali ne kuma ya fi cancanta da shi fiye da kansa bayan ni. Ya daga hannunsa, don ma karka ce wani Ali ne daban, don wasu sun ce ai Aliyun yana da ma'anan kalma ce. Sai ya ce to fa hadha Aliyu, wannan Ali din. Ya kuma kama hannunsa da hannun dama ya daga har aka ga hammatunsu guda biyu. Ya ce to wannan Ali din wanda duk na zamani ne annabinsa to shine ko shugabansa, wanda na zamani na fi cancanta da shi fiye da kansa to bayana kuma sai shi. To har ana bukatan wani bayanin cewa annabi ya kafa shugaba. Ranar Asabar da ta wuce, ba jiya ba, jiya Asabar ko wancan Asabar din, an yi wani lakca a Kaduna. Cikin masu lakcan wani yake cewa, ɗaya daga cikin su yake cewa wai lokacin da annabi ya mutu, kai maganar nan da nauyi amma dai zan faɗa don na ji nauyin ta ƙwarai. Yace lokacin da annabi ya mutu, duk da an san cewa in mutum ya mutu farkon al'amari jana'iza ake fara yi, amma saboda muhimmancin shugabanci aka ƙyale gawan annabi ba a yi mata jana'iza ba, aka je ana mitin sai da aka zaɓi shugaba tukuna. Wannan magana ta da nauyi. Yanzu saboda Allah, ko da sarkin musulmi ne ya mutu na Sokoto, sai aka ce a dakata kar a yi masa jana'iza sai an zaɓi wani sarki, me za mutane za su ce? An ci zarafinsa. Yanzu lokacin da mace ɗaya rasu, tsayawa aka yi sai da aka yi zaɓe ko jana'iza aka yi? Ba mutane kuka suke ta yi ba? Wani a wannan lokacin zai ce a dakata a zaɓi sabon sarki tukuna sannan a jana'iza? Mutane ba kuka suke ta yi ba, abin ya dame su. To annabi ne wai sai wai ana nuna wai muhimmancin shugabanci ya fi gawan annabi. Aka ƙyale shi ba a yi masa jana'iza ba, aka bar shi nan, aka je aka zaɓi shugaba tukuna.
To abinda wannan suke cewa, ce to in ka lura, kai mai hankali, kai mai sauraron wannan magana, abinda ka lura in kana da hankali, abinda wannan mutumin yake cewa shine shugabanci muhimmi ne, ya fi komai muhimmanci. Don haka ne ma har ya fi gawan Annabi muhimmanci, aka kyala gawa ba a yi jana'izan ta ba. To amma saboda muhimmancin shugabanci, ya kamata shugabanci lalle muhimmi ne kamar yadda ya ce. To amma muna da tambaya a cikin Alƙur'anin nan, a Nisa'i ɗin nan, mun ka suratul Nisa'i mun karanta rigima tsakanin mata da miji, wanda aka dinga daddale shi, aka daddale yadda za a yi maganin shi, aka kawo matakai har guda biyar. Aka ce na farko a yi wa'azi, a ƙaurace, a yi kaza, a yi kaza, duk in bai yi ba, fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Sannan kuma can ma aka zo aka ce wa sulhu khair wa uhdirat al anfusu shuh, in ma har ma ya zama za a rabu ne, to kar a rabun, ai sulhu. To sannan kuma in dai ya ki ba, fa inda ya tafarraqa yughni Allahu kullam min fadli. Wannan aure ne fa tsakanin mata da miji, Allah ya saukar da aya yana ta bayanin shi sanka sanka. Kuma hadisin manzon Allah bai bar komai ba har zuwa toilet, sai da ya ce ga yadda zaka je ka tsuguna, har ma da yadda za akwai wani kafa zaka fi ba da ƙarfi, da kuma yadda zaka share wannan abin ka kammala, da yadda zaka wanke. Ko hadisi bai zo da shi ba. To duk Alqur'ani bayanin aure sanka sanka da rikicin aure sanka sanka, kuma hadisi ya bayyana komai har da zuwa bayan gida, amma Alqur'ani bai ce komai ba game da shugaba wanda zai gaji Annabi. Manzo Allah bai ce komai ba ga wanda zai game da wanda zai gaji shi, amma da ya mutu sai duk musulmi suka gano shi yafi komai muhimmanci. Kaga abin da yake nufin cewa Allah bai san muhimmancin shugaba ba, Annabi bai san muhimmancin shugaba ba, amma su sahabbai suka san muhimmancin shugabanci, don haka ma suka yi banza da gawan Annabi. Abin da yake cewa ke, in dai shugabanci na da muhimmanci, to Allah ya fi mu sani, kuma lazim ya zama ya saukar da wahayi akai, kuma Annabi ya fi mu sani, dole ya zama akwai hadisin sa akai. To na'am, mun yarda shugabanci yana da muhimmanci, don haka Allah ya maganan sa a ayoyi daban-daban, har ma sun kawo wasu daga ciki, amma sun ba su wani fassara. Adi'u Allah wa adi'u Rasul ulul amri, ya ayyuhal ladina amanu kunu ma'as sadiqin, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba su san su waye ulul amri ba, ba su san su waye ahlul zikir ba, ba su san su waye sadiqina ba. To Annabi duk yayi bayanin su a hadisi, su wane ne ulul amri din da aka ce mu bi, su wane ne kuma sadiqin nan da aka ce mu kasance tare da su, su wane ne ahlul zikirin da aka ce mu tambaye su. Wannan abin lalle wannan ranan biki ce babba, rana ce ta biki babba, ranan 18 ga watan Zulhijja. Kuma shine wannan rana ce Allah ta'ala ke cewa al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wa ma'ana yau na kammala muku addinin ku bi walayati Ali alaihi salam, wa atmamtu alaykum ni'mati. Na dan da na ga muku duk gashi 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 na yi muku bayanin komai san ka saka na addini, wa raditu lakum al-islam dinan ma dumtum ala wilayati Muhammadin wa ali Muhammad. Na yarje muku da musulunci a matsayin addinin ku matukan kuna nan akan wilayan Muhammad da iyalan gidansa, don shi aka ce su aka ce ku bi. To wannan ko da jin siyakin karatu din an san cewa ta fita daban da sauran ayoyi da al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga ta maganan wannan ya fita daban da sigan abin da ake ce mashi haram da halal. Sai aka ce faman turra fi makhmasati, to an koma kan batun hurmat alaikum almaitatu wad damu wal lahmul khinzir, an haramta muku matacce da jini da naman alade da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, da wadda ta shaƙe, da wadda aka tunkuye ta, da wanda ta gangaro, da sauransu da sauransu. Sai aka ce faman turra, wanda duk aka bukatar da shi bisa dole, fi makhmasatin, saboda yunwa, yunwa ta yi masa tsanani, gaira mutajanifin li ismin, ba ya karkata zuwa laifi ba, dama ya san haramun ne yana so ya ci ba, ya kawo wani tawili ba, a tilas ne, kamar kana matafiyi a daji ba abinci, sai ka ga abin nan mushen barewa ko barewa ainihin zaki ya ci ya rage, to ba laifi ka gasa kai ma ka ci kai gaba, ko ba lura ba, ko kuma abin da aka hana ku ci din, ko da ko alade ne. Na'am, akwai malaman fiqh sukan ba da GP abin nan ha mataki mataki, su ce idan daga alade da rai ga barewa matacciya, to gara barewan da ta mutu da alade mai rai, ko ba lura ba. To in kuma ga alade, naman alade, ga kuma wani abu kamar giya, to gara wannan da wannan da sauransu da kai dai wannan kana iya zama, kana iya makanka ihtiyadi a lokacin, kaga wanne ne yafi sauƙi sauƙin haramci a bisa wanne, amma lalle ba su aje limit ba.
Dangane da tilas, don akwai masu cewa ainihin banda kaza, banda giya, banda naman mutum. To amma dai ita tilas ba a mata ka'ida. Abinda duk zaka, wasu suna cewa ainihin ko giyan, amma ka kurɓa daidai wanda zaka ɗan yi ɗan matakalai gaba ko ka sami ruwa. In ka ga zaka suƙe, sai ka ɗan kurɓa ɗan ƙit, sai ka ƙara gaba, kila a sami ruwa. Amma kar ka kwankwaɗa, shikenan kuma ka shiga wani hali, maimakon ci gaba kuma kai rashe rashe ka mace. Wato in ta zama dole dole, ba ta da wannan ƙa'ida, ba wani ƙaidi a dole kawai. In dai gairar mutajanifin da ism ba, dama ba kana neman kai tawili ba ne, kamar yadda mutane sukan tawili na neman laifi, na neman wanke laifi su aikata. Masu karkata ya zuwa ga laifi, kamar su ce to ayya ga aka iya wannan ainihin na samun naman halas a ƙasar nan da wahala, kai dai a ci kawai, su kai kowane iri baka. To wannan ba hujja ba ne. Mutajanifin li ismin kenan. Musulmin da suke zaune a ƙasashen yammacin duniya sukan ta fama da rashin su faman wahala, musamman abin da ya shafi nama, tunda su ba yanka suke, saboda wasu kan sha wahala ainihin wajen samun nama. Kamar a ce mutum yana Rasha, ainihin wa'insu wuraren inda zai sami nama na halal sai ya je wuri mai nisa, kuma da ɗan zai kallafa mishi, inda ba yana area da musulmi suke ba ne, to zai masa wahala ainihin. To ba zai zama hujja ya ce to shikenan bari dai ci mai samuwa ba, ai an ce in dole, to bai zama dole ba. Dole maja'a zaka muka maja'a, yunwa din za ta kai ka mutuwa fi makhmasatin gaira mutajanifin ism, to fa inna Allaha ghafurur rahim. In wannan ne mutum an ce ga ka iya ci har kai guzuri, ka ɗauki guzuri. Mutum yana iya ɗaukan guzurin abincin da bai halatta ya ci ba, kamar mushe misali, ya gasa ya ci ya ƙoshi, ya zuba a cikin ɗan jakansa ya kama hanya. Amma yana samun abincin halas, to sai ya wurgar da wannan. Yana samun halas wannan kuma shikenan, ko da ya gasa shi ya gasu, sai ya wurga. Yas'alunaka ma za uhilla lakum. Wannan na ɗan yi bayani dangane da karatun jiya, yanzu za mu tsora kai. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, za su tambaye ka to me aka halatta mana. Qul uhilla lakum at-tayyibat, ka ce an halatta muku abubuwan da suke tsarkaka. Duk abin da ka ji an ce maka an halatta maka, to abin yana da kyau ne, da zai cuce ka da an ce maka a'a, ko ba lura ba. Wato duk halas mu a wurin mu, kana sha bayanin wannan, ko je ma na yi wannan magana nake cewa mu halas a wurin mu da halas da haram, to lalle yana babin tausayin Allah ne ga mutane. Duk abin da ka ji an ce maka haramun, to zai cuce ka. Duk abin da ka ji ya ce maka wajibi, labudda shi sai ka yi shi zaka amfana, in ba ka ba zaka cutu. Saboda haka duk abin da ka ji an ce an halatta maka, to yana da kyau ne, ba a halatta maka abin da ke mummuna. To har nan a cikin karatu an sa irin cewa kar aka tsaya nan don magana bata kammala ba, domin wa ma allamtum min aljawarihi ba sabon magana ba ne, ci gaba ne. Qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Da abin da kuka ilmantar da su na dabbobi waɗanda suke iya ainihin farauta, jawarih wanda sukan yi jurh kenan, sukan je su buge abu su ji masa ciwo ya zama sanadiyar mutuwansa. Sai aka ce mukallibina, waɗanda kuka tarbiyantar da su domin farauta, domin kalman jawarih daga jurh, jurh yana nufin miki. Muna dabban da takan je ta kama abu ta ji masa ciwo ya mutu, su ne jawarih, ko ba lura ba. To mukallibina kuma kalman kalb, mukallibin daga kalb ta samo asali. Kalb shine kare, ko ba lura ba. Wato wanda aka karnukantar, ma'ana aka tarbiyyantar akan su farauta. Mushtaqun min kalabtul kalba, ai allamtu saida, ko ba lura ba. Kalabtul kalba, na karnukantar da wannan karan, ma'ana na koya masa farauta, abin da yake nufi kenan. Mukallibi ne yana nufin horarru wanda aka horar da su, za su iya zuwa su yi kamu, su jima abin da suka kama ɗin ciwo ya zama sanadiyansa ya mutu. To amma da sharuɗa, dogon bayanin shi yana cikin littafin fiqh, da sharaɗin cewa in har za ka tarbiyyantar da dabba mai kamu, wasu sun ce faɗin mukallibi ya yi ƙaidin abin akan kalb la gairu, saboda an yi amfani da kalman kalb.
Wasu kuma suna ganin a tunda mukallibi ne ɗin nan asali ba yana nufin lalai kalbi ba ne, yana nufin horarre ne wanda aka yi ma tarbiyya. In aka yi ma wata dabba ma ba kare ba horo akan ta je ta kama abu, to zai yi wace. Wato kenan kai tarbiyyantar da kare akan yayi maka, ya kamo maka farauta. To idan ka ga farauta, sai ka ga farautan tukuna, to sai ka aika da shi, ka aika shi da sunan Allah, ka ce bismillah kama shi, ko kuma duk yadda ka koya masa dai, ka ce ko ish, bismillah ish, in ya gane ish din shine je kamo. To in ya je ya buge wannan dabba din, ana dabban da ta halatta a ci, kamar barewa ko gada ko kuma dabbobin da ya halatta a ci naman su, banda wanda aka haramta. To sai ya je ya buge, har ma ya jima wannan, ya kama da haƙora ya jima wannan dabban ciwo, ko a makogoro ko ma ko a ina. Sai in ka zo ka sami dabban da rai bata mutu ba, to lazim ka yanka, lazim ka yanka, irin yanka na yadda ake ma an'am. In kuma ka zo ka sami dabban ta riga ta mutu saboda shi karen da ka tura ka ce masa bismillah ya je ya kashe, to shikenan ya zama nama. Ko ba lura ba da wannan sharaɗin. Amma da sharaɗin shi wannan karen yana da tarbiyyin, ya kama mai gida, ya kama mai gidansa ne. In an ya je ya banke ya fara ci, ya ga aka gan shi yana ta ci, to ya kama ma kansa ne. Yawa, ba ya kama mai gida ba ne. Saboda haka in ya kashe shi lalle ba za ka ci. In ya kashe ya fara ci, to ya kama ma kansa ne. Amma in su da karnukan da aka yi musu tarbiyya sukan kamo su kawo mu mai gida ne, to shi kuma ya gyaggyara ya sauransu ya bashi nasa rabon. To wannan ne halatta ya ci ko da ya kashe shi. To a cikin wannan kuma har wala yau malamai suka ce har wala yau ma kibiya ma na iya wannan. To kuma a wannan zamanin namu bindigogi ma na iya yi, har da irin wanda akan yi na harban tsuntsaye ɗin nan. To shi kamar ne ce muku mukallibin ma har akwai masu farauta da shawo, shi ma in ya zai kamo wani zai biya zai kamo wani tsuntsu ne. In ya sami tarbiyyar duk ya shiga ciki. In ya je in ya kamo da rai a yanka, in kuma ya kashe ba damuwa. To har wannan yana nufin kenan kuma kibiya in ka harba ta ita ma ka ce da bismillah, in ta harba, in ka je ka sami dabban da ragowar numfashi zaka yanka, in kuma ka samu wannan ya yi masa yayi. Har wala kuma harsashi ma a wannan zamani namu duk ya shiga ciki. Kamar harsashin harbin tsuntsu, in ka harba ka ce bismillah ka harba, in ya faɗo ka same shi da rai ka yanka, in kuma ya mutu zaka iya ci, bai zama matacce ba, ko ba lura ba. To wannan ya nuna ana iya yin farauta kenan, a ci naman da aka farauta. Amma shi ma ana yi da ƙa'idodi ne kamar dai na yanka, wato za a yi kare ɗin mai kamu da sunan Allah ne. Haka ma in za a harba abin harbawa, in mutum ya sa tarko ko ya ce bismillah ya ɗaura tarko, lallai ya zo sami abin ya mutu, ya fa mutu, ya zama matacce, ba batun ya ci kuma, sai dai in ya kama da rai ya yanka. Akwai mutane sukan ta farautan abubuwan da ba a ci, ba a cin gafiya, ba a cin zomo, ba a cin maciji, duk waɗannan duk haramun ne a ci su, a ci naman su. Da zomo da ɓera duk tafiyansu ɗaya. Ɓera ko na Misira ne, duk ɓera ne, tun daga ƙaramin ɓera har ya zuwa jauji, ƙaton ɓeran wanda nake cewa ya kai girma akuya, sai dai bai da dogayen ƙafafu kamar na akuya. To tun daga ƙaramin ɓera na gida da ɓeran gida da na jeji duk ɓeraye ne har zuwa jauji. Haka kuma kyanwoyi da kyanwan gida da ta daji duk har zuwa damisa da tunku na juda, duk cikansu tafiyansu ɗaya ne, duk ba a ci. Amma ba wannan babin farauta da yanke-yanke da abin naman da ya halatta da bai halatta ba, a duba littafin fiqh za a ga bayani cikakke da na tudu da na ruwa. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kama muku, wato su wa'annan karnukan da kuka tarbiyyantar, in suka kamo muku to za ku iya ci, kamar da bayanin ne da na yi. In kun ka kamar da nace, in kun sami su da rai za ku yanka, in kuma sun mutu da kamun wa'annan karnukan tarbiyyantattu sun zama nama, ba damuwa. Wazkuru smallahi alaikum, ambaci sunan Allah a wajen a kansa, a kan shi abin farauta a yayin aika kare din kenan. Sai ka ce mashi bismillah kama shi, ko abu ko kuma duk kalmar da ka koya masa, sai ka ce bismillah ko ish ka ce masa ko wani abu mai kama da haka nan, sai ka ce bismillah ish, shi yadda karen ya fahimci ma'anan ish ma'ana kamo shi kenan. To sai ka ce bismillah sannan sai ka aika da shi. Idan suka kama suka kashe ya zama tamkar kamar shine yanka din kenan. Wata kullu ku ji tsoron ran Allah, kar ku halatta abin da aka haramta muku, kar ku yi kusa da abin da aka haramta muku, ce ai saboda dalili kaza ana iya kaza, ku ji tsoron Allah. Yawa, kamar misali ka zo ka ce to ai gashi kuma kafin in zo duk ya fara ci, To ya za a yi kenan? Ce to kuma ga to a dai ci dai kawai, tunda ba dai ka ce mishi bismillah ba. To ba a yi cewa haka ko ba tsoro ba, a ji tsoron Allah, kar mutum ya ci abin dunya daidai yana son ya dan ci abinci dai ya zangona ya ce ainihin yana iya ci. Kuma muna tafiya ta haɗa mu da wani, muka bi ta Rome, to a airport haka za a ci abinci, sai muka ce to zan da ba a ci nama, tunda yake su nan kasan inda ka ci kaza ko abin nan, ainihin kasan abin da ka ci, ka ci mushe ne kawai, sai dai a sami abin da yake ba bai shafi nama ba. To sai wani yana hadda ma wani izgili, ya ɗebo kazansa, ya ɗauki wuƙa, ya ce ka ga yankanta nan, bismillah, ya gigara ma mushensa ya ci abinsa. To wannan dai kawai ainihin son rai ne kawai, ba a ce in an ga da mana an ka yanka ka ce bismillah ya yanku, son rai ne. To banda irin wannan wata kulla, ku ji tsoron Allah, kar ku ci, kar ku halatta abin da ya haramta. Abin da ya haramta ku bashi, kar ku je da ga abin da yake haram da kowane irin dalili ne, ko da ba ku halatta ba. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan bincike ne. Abin da kai nan da nan sai a binciko a ce ai kai kaza.